Petrol da zinari, domin bai yiwa a yi kuɗi su samu karɓuwa su yi ƙarfi a duniya babu arzikin da ke tare su. Manya-manyan arzikin duniya kuma yanzu da ke yaɗuwa mai ne da mi da zinari. To daga lokacin da Amerika ta kulla alaka da kai, kamar yadda suka yi da Saudiya, sai su ce sharaɗi ne ba za ka sayar ma wani manka ba sai da dola. Ina fata an fahimci.
Shine sharaɗin.
Shine sharaɗin.
Na'am.
Idan kana saidawa da dola, kaga ita Amerika ita za ta buga dola, kai ko kai addami Mai.
mai.
To arzikin wani wana?
Nasu.
Nasu. To wannan a lokacin farko a 1974 haka suka kulla yarjejeniya da Saudiya. To Saddam ya tafi cewa shi ba zai yadda ba, yanzu duk mai so ko da ma waɗanne kuɗi zai sayar.
Ba dole sai
Shi na ake kiran aƙida. Ai wagga wata siyasa ta wanda ake kira petrodollar, aƙida ce. Duk wanga yaƙi yaƙi da kaga Amerika tana yi, duk wannan shine musabbabin petrodollar. Ma'ana ba a sayar da petrol a duniya sai da dolar, don dolar shine kuɗin da zai mamaye duniya. Idan yau zaka iya sayar da kayanka ba da dola ba, da duk kuɗin da kaga dama, an rage ma dola ƙarfi. Wannan kuma yu'zinu bintihai Amurka, ƙarshen Amerika. Muna gane ko? To kaga dai Saddam sai da suka yi yadda suka yi suka samu suka kai ƙarshen shi da abin nan. Ita su kansu 'yan Taliban sun yi yaƙi da ƙasar America so nawa, an kaso kashe shugaban ƙasar Taliban. Sannan kuma ƙarshe dai an yi yaƙin shekaru daban-daban. Su suka taimaka ma 'yan Taliban lokacin da aka yi yaƙi, Afghanistan ta yi yaƙi da Rasha, tsohuwar tarayyar Soviet. An gane ko? Yanzu kuma abin ya dawo kansu. Shi yasa
Kuma Afghanistan suna da mai.
Ko da suna da mai, ba mai ɗaya ba, ka gane ko? Suna da hanyoyi, ina ganin ba su rasa ma gas. Ai su da kaga waɗannan mutanen sun zo a wuri, ba banza ba ne, ba banza ba ne. To Allah ya kyauta. To wannan dai a taƙaice alaran matakaitaccen tarihi ne na America da ta yi irin kaga Yugoslavia sun kai hari, sun fatattaki abin da har sun kamo shugaban ƙasa lokacin da an kai yaƙe-yaƙen nan na gabashin duniya da sauran wurare. Yanzu ma kaji Donald Trump yana tsoratar da waɗansu ƙasashe waɗanda ba a kai ma hari ba, irin na ƙasashen Larabawa da na ƙasashen Afirka da na wani yanki da a can NATO da wanda a cikin Turai wanda ke ce ma Greenland. An gane ko? Wata ƙasa ce wadda Denmark ita ta yi mata mulkin mallaka. To yanzu suna son sun ga ƙasar kamar ta ƙi biyayya gare su tunda NATO Turai ce. To yanzu kaji Donald Trump yana son sai ya je ya canza musu tsarin shugabanci. Ba sani ko an fahimce ni ba. To wannan kenan. Sai mu zo zuwa ga nukta ta biyu bayan tarihul iktitaf al-amriki da wal hujum al-amriki, da kuma sai tarihu ta'mim da alhamza ne. Ina maimaitawa saboda kan wani abin nan. Ta'mim shine daga umma ne, al'umma. To ta'mim ai ja'ala shay'a milkan lil umma, hawwalahu wato milkan ko ila milkil umma, ma'ana ya maida abu ya koma na al'umma. Idan an ka kawo kamfanoni na ƙasashen waje, Alaramma Isa, suna tsatsa arziki, an gane ko? Kun kaga abin yayi muku yawa, su ku adda ƙasar ku, ku adda arziki ko na noma ko na abin da ake fitarwa, amma in an ka raba sai a yi kashin dankali, su su ɗibi 90 ko 80 cikin 100, su baku 20. Shin wai har ka ga ku tana yiwuwa? To shine sai a zo a yi ta'amim. In ka yi ta'amim shine sai ka ce to wannan kamfani ka mai da shi na ƙasa.
Kamar yadda an kai ma Iraniyan.
Yauwa, kamar yadda an kai ma Iraniyan. Ai ba Iraniyan ɗaya ba, gidan ruwa ai an maida shi na ƙasa, gidan wuta an maida shi na ƙasa. Ai wannan mutane man cewa na suka yi ba, matakai matakai na.
Gidan talho.
Muna ganewa. To sannu sannu sai a maida abu na ƙasa. Saboda mi? Saboda in abu ba na ƙasa ba ne, matsalar da yake fama da ita shine cewa galibi masu cin riba shi ba 'yan ƙasa ba ne. Wani nau'i ne na bautar da al'ummomi a zamanance. Muna gane ko? Neocolonialism da suke cewa tsari ne, tsari sabo na bautar da al'umma. Shi ta'mim idan muka zo muka dube shi, za mu zo bari mu dan ba da waɗansu misalai shi ma. Mu ba da misali da ita ƙasar Venezuela a 1920, 1920, an gane ko? 1920.
Na'am.
Kamfanonin da suke fitar da mai a ƙasar Venezuela kamfuna ne na ƙasar America.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Ana tahiya, ana tahiya, sai ana kashin dankali, ana kashin dankali. Kai, yau da gobe, yau da gobe, al'umma tana yawa. Kasan matsalar bature, mutane ba su da yawa, ko ana cin amana ba a gane ba. Me yawan haihuwa yana sa mutane su yi yawa. In sun kai yawa za su buƙaci arziki. Daga nan za a fara gane akwai turu.
Akwai kafa ga wanda bai jin Faransanci. To sai an kawo ganewa ƙarshe a 1975, 1975, 1975, an gane ko? Sai sun kai nationalizen kamfunan su, nationalizen kamfunan su, ma'ana sun koma na ƙasa. Daga nan problem ya taso, wanda duk shika dibin wai Maduro na an matsala. A'a, ba haka nan na ba. Daga nan matsala ta taso. Su America, ai kaji dole sun fahimta cewa akwai bashin da suke bin wannan ƙasa. Wani bashi ne? Shine kaya da America bata ɗauke ba. Kenan yanzu in ku adda ƙasa ku adda mai, ai kaya ba naku ba ne. To kenan muna bin ku bashi, sai kun biya mu.
Bayan an yi shekara 50 ana tsatsa.
He da 50, daga 1920 zuwa da Zuwa da 75, kusan sun kai shekara 55 ko?
75. A'a, ina nuna lokacin da matsala ta fara.
Eh, haka. A matsalar daga lokacin da ta fara.
Fara.
To ai daga lokacin da ta fara su ba su samun wani abu. Daga wannan lokaci suka bi, kaga duk shugaban ƙasar da an kai suna bibiye shi, suna bibiye shi, suna bibiye shi. Za mu zo wajen bayani kan wannan mas'ala saboda za ta zo gaba. Nan wajen saboda wajen nationalization ne mun ka kawo ta. In mun ka duba a ƙasar Misra, Jamaluddin Abdul Nasir, shugaban ƙasar Misra, a 1956, an gane ko? Wato 1956, an gane ko? Ya yi nationalizen kamfunna, Jamaluddin Abdul Nasir, wanda shi a dalilin da ya sa ƙasashen Turawa suka bi shi sai da aka ga bayan shi, aka sabke shi, aka kai shi gida aka aji, wanda kuma ƙarshe ma crise cardiac ta buga shi ma har ya mutu ma ba da labari sai daga baya. Muna ganewa kenan ba sabon abu ba ne. Idan muka duba shugaban ƙasar Libya Gaddafi, a 1969 ya jagoranci abin da suke ce ma juyin juya hali ko Bore Revolution a 1969. Ana ganewa? To lokacin da Gaddafi ya jagoranci 1969, an gane ko? Lokacin da Gaddafi ya jagoranci wannan, sai ya kafa abubuwa guda uku. Na farko, ya ce bai son ya ga wani soja na ƙasar waje a cikin ƙasar. Ya ba su awa 48 zuwa 72, kwana 3 kenan in an ce 72. Sojojin Amerika lokacin suna ƙasar Libya suka sa kai, sojojin Ingila suna ƙasar Libya suka sa kai, sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya suna Libya suka sa kai.
Babu Italiya.
Babu ita. A'a, in an ce Majalisar Ɗinkin Duniya ai na kowa ma na shiga ciki, har Italiya. Ai Italiya tana iya shiga ciki, amma ita Italiya ma an yaƙi mulkin mallaka, sai dai su shigo ta hanyar Majalisar Ɗinkin Duniya, ba ta mulkin mallaka ba. Me amma.